من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Darasinmu da ya wuce mun yi magana akan abin da ya shafi alhukumul wada'i da kuma yadda bambancin su yake da alhukumul taklifi. A taƙaice muna ɗan ɗauko ɗan abin da zai iya bambance tsakaninsu dai, ba ana so ne sai an yi dirasa ta tsintan kwarkwata ba. Insha Allahu darussanmu da za su zo na gaba za mu ɗauki wannan matakin na fayyacewa a cikin taɗbiƙi da za mu yi da izinin Allah. Daga cikin abubuwan da ba mu taɓo su ba shine akwai abin da yake as-sihhatu wal fasadu, ma'ana abin da Allah maɗaukacin sarki ya aje shi a matsayin ya zama wannan sahihi ne ko kuma wannan fasidi ne, wannan ibada ce sahiha ko ibada ce fasida, a'a wannan ibada ce mu'amala ce sahiha ko mu'amala ce fasida. Mutum zai iya yin sallah sai a ce sallan shi fasida ce saboda akwai abin da ya faru wanda ainihin ya warware wannan sallah. Kamar yadda zai iya yin sallah sai a ce wannan sallan ba ta da inganci, ma'ana la tasihu. Ko kuma a yi sallan a ce to ɓangaren kamala na sallan ba ta samu ba. To duka waɗannan 'ya'ya ne da ke iya biyowa wannan jeren giyar layin. Kamar yadda za a iya yin mu'amala na ciniki ko kuma mu'amala ta auratayya ko mu'amala ta wata mu'amala da ta haɗa wani da wani, sai a ce to wannan mu'amalar ba ta zama ingantacciya ba. Wannan duka yana babi na ainihin alhukumul wada'i, ma'ana abin da Allah ya sa ya zama alama na inganci ko kuwa rashin inganci. Yayin da aka ce akwai wani rukuni da ba a cika ba, to babu shakka zai zama na an yi ma wannan mu'amala gibi da abin da ba zai zama ingantacce ba, ba da abin da ba zai zama wannan mu'amalan ta samu inganci ba. Idan aure ne za a ce a warware shi, idan kuma abin da ya shafi ciniki ne za a ce a ɓata shi, in kuma abin da ya shafi ibada ne sai a ce to babu shakka babu lada. Duk da a cikin karatuttukanmu za mu zo wasu abubuwa da za a ce mai yiwuwa a ce ka ji an ce wannan abin bai yi ba amma kuma ya an sauke nauyi dai da shi. Ma'ana za a iya cewa wannan abin ajza'ahu, amma kuma a haƙiƙanin shi kuma dai bai yi ba, amma kuma dai nauyin ya sauka. To duk za mu zo wa'innan matsalolin a cikin tadbiƙin mu za mu yi su. Don haka inganci da ɓatuwar aiki wannan wata matsala ce mai zaman kanta. Akwai bambanci da ka iya zuwa ta wannan ɓangaren a wurin ɓangaren fiƙihu kenan ba 'yan usulu ba, ta yadda wasu malamai sun tafi a rubuce-rubucensu cewa abin da aka ce batilun yana da bambanci da abin da aka ce fasidun. Shi batilu ana amfani da shi ne ga abin da tun asalin shi ma bai yiwu ba, ma'ana bai inganta ba. Ba wai ya yiwu ba ne aka zo aka ɓata, kamar mutumin da yake da mata huɗu sai ya je ya auro ta biyar. To tun asali ma auren bai yi ba balle a zo ana lissafin wani hukunci da ya faru a ciki. Shi fasidun kuma wani abu ne wanda lallai ya yiwu ɗin, ma'ana ya inganta ya yi, amma rashin cika wani sharaɗi daga cikin sharuɗan sai a ce to wannan abin ya sa an warware wannan ainihin auren nashi, ma'ana auren bai yi ba. Amma shi batilu dama bai yi ba ma balle a zo a ce a yi fashu a tsakaninsu. Da haka yana da kyau mu gane wannan harkar wannan batilu ɗin da irin su da fasidu kenan da irin su alwajibu wal fardu, duka abubuwa ne da ke da alaƙa da matsaloli na usul fiqh min nahiya, suna kuma da alaƙa da fiqh ta wani ɓangare. Don hakan an ce batilun ma'ana abin da tun asalin shi bai inganta ba ko ba zai iya gyara shi ba. Amma shi fasidu to za a iya ma gyara shi in ta kama. A wurin malaman fiqh kenan za a iya cewa eh to wannan fasidun ne, amma za a iya ɗaukan mataki A gyara shi. Wanda ya aure mata ba wai ta huɗu ba ta biyar ba, ma'ana ƙila ta uku ko ta huɗu ko ta biyu ko ma ta ɗaya, aka samu wani abin da zai zama auren nan bai inganta ba, sun yi aure ne ba tare da cikan sharuɗɗa ba, to sai a ce wannan auren ya lalace, amma kuma tana iya yiwuwa za a iya gyarawa. Shi yasa a ɓangaren abin da ya shafi mazahib akwai aurarrakin da za a iya cewa aure ne wanda ya bai yi ba, amma kuma sai mazhaba ta ce, wata mazhaban sai ta ce, bari mu ba da misali da mazhaban mu ta Malikiya. Akwai auren da za a ce fasidun ne, duk wannan Ibn Qasim in ban manta ba duka akwai su a Mudawwana. Aure ne fasidun, wancan malamin ya kawo a cikin Al'usulul Lati Ishtahara Infiradu Imami Daril Hijrati Biha. Aure ne aka yi, auren fasidun ne, to amma kuma zai iya yiwuwa a ce to ba komai. Misali, tun asalin auren aure ne wanda Malikiya ba ta gamsu da shi ba. Misali, an yi aure wanda ba waliyi, kamar yadda su Hanafiya suke tafiya akan cewa ana iya yin aure ba tare da waliyi ba. Domin wasu nassoshin sun ce duk matan da ta yi aure ba da izinin waliyi ba, don haka izinin shi ake nema kenan ma. Kenan za a iya ɗaura auren ba shi a wurin, sai a sanar da shi, in ya halattar da auren ya ce a ci gaba, za a iya ci gaba da auren. To almuhim dai suna ganin waliyi baya cikin abin da ya zama dole sai da shi za a ɗaura aure. Haka Malikiya su kuma suna ganin shaidu wajen ɗaura aure su ma ba lallai ba ne. Akwai wata matsala ta at-talfiq da in mun zo za mu yi magana a kai. To almuhim, wanda ya irin wannan auren da ita Malikiya ba ta yarda da shi ba, sai aka kai matakin da ƙila ya yi saki har uku. To idan ta rabu da shi a matsayin ya yi mata saki har guda uku ɗin, ɗaya, biyu, uku, kenan la tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu. To da zai dawo ya aure ta, sai su su ce ai ma ba komai, tunda dama wancan auren ma gairu sahihin ne. Amma kuma a dai gairu sahihin ɗin za su tabbatar da in an samu ɗa, mura'atan lil khilaf kenan, tunda wa'incan sun tafi akan cewa lallai ɗan nan in an same shi, to Malikiyan ma za su tabbatar da ingancin auren, to Malikiya za su tabbatar da ainihin wannan ɗan ga wannan mijin, duk da ba su yarda da asalin auren ba. To shi ake ce ma mura'atul khilaf. Sakamakon wannan sai su tabbatar da shi. To kun ga nan ma'ana abin da ake nufi, abin da yake fasidun ne a wurin malaman, wasu suna iya maganin cewa akwai hanyar da za a gyara shi. Don haka da ya sake ta saki ɗaya, biyu har uku, ta rabu da shi, a ƙa'idar shari'a sai ta auri wani za ta dawo mai. Suka ce kenan idan ta ya suka ƙara dawowa ya aure ta, to a ƙa'ida ya kamata a ce bai halatta ya aure ta ba, ma'ana ba zai aure ta ba sai ta aure wani. To su Malikiya nan sai su ce to itibaran bima kana na auren da aka yi tun asali ba ma ingantacce ba ne, babu komai kawai don ya ƙara aurenta, yanzu ne za a yi aure mu'tabar wanda yake sahihi, su ci gaba da zamansu. Wannan wata matsala ce can ta malamai, ina ba da misali ne akan abin da ya shafi alfasidu wal batilu min nahiya ta ainihin abin da ya shafi fiqhu da nahiya da ta shafi usulu. Idan mutum ya aura mace ta uku, ta huɗu, ta biyar kai akan matan shi da yake da su, to shi wannan auren wato gaba ɗaya ba a ma yi shi ba ne, bai ma tabbata ba. Don haka da za a zo ana rigima ya mutu, wa za su ci gado a ciki? To ita ta biyar ɗin kwata-kwata ba ta a cikin lissafi, don auren bai ma yiwu ba balle a sa ta a cikin lissafin wa za ta ci gado waye ba za ta ci ba. Kun ga wannan shi ake ce ma batilun kenan. To irin wayannan matsaloli ne da fahimtar su zai sa idan kana karanta littattafai na su wasu malamai da suke kawo wasu masail irin haka, za ka fahimci me suke nufi, za ka gane inda aka sa gaba. Kamar yadda nassoshi sun zo da yawa akan hana wasu abubuwa, mutumin da ya ciniki lokacin da ake kiran sallar Juma'a, idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. To wannan cinikin da aka yi, an karɓa abin, an ba da kuɗin, Shin laifi aka yi amma cinikin ya inganta, ko har cinikin ma za a rushe shi? To duka irin wannan babin zai shigo wannan ɓangaren. Ga wanda suke ganin cinikin nan fasidun ne, to kenan za a iya gyara shi. Laifin da an yi laifi, wannan ba wanda zai kora laifi, amma ba za a iya ɓata ciniki ba. Za a iya cewa to kada a kuskura a ƙara, a ja kunne. Amma inda batilun ne, to ba ma zai yiwu, mulkiya ma ba za ta tabbata akan wannan abun ba. Wancan kuma ba zai samu daman mallakan kuɗin da aka bashi ba, shi wanda ya sai da abun, balle a ce kowa ya ci nashi. To wannan yana da kyau mu gane alfasadu wasihhatu suna da muhimmanci game da ainihin wannan babi. Shari'a take ɓata abu ko kuma ta ce wannan abun ya inganta. Wannan yana da kyau mu fahimce shi. Allah ya sa mu dace. Haka nan al'azimatu war rukhsatu, duk wani abun da shari'a ta ba da sauƙi a kai, to babu shakka wani abu ne wanda ake so sai a kula da wannan ɓangaren. Duk abin da shari'a ta ba da dama za a iya yi, kuma bai zama akwai sakaci a kai ba, to wannan ya halatta a yi ta yin abin nan. In ma kai kana jin kana da himmar da za ka iya yi, to kai sai ka je ka yi irin naka. Amma misali kamar irin sallan ƙasuru ga wanda ya tafiya, za a ga wasu suna ganin to su ya za a yi ma su yi ƙasuru, dan da nan za su yi tafiya. Idan ka ƙi yin ƙasuru kuma abubuwan da ya kamata ko sharuɗan da za kamata a ce sun tabbata na ka zama matafiyi, ka koma kana ra'ayin kanka kenan, ba shari'a kake bi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi ka sanin me ya dace da kai, me ya kamace ka. Yayin da aka shar'anta ma abu, to ka karɓa. Kamar wancan nassin da yake maganan kamar sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaikum, ko kuma kama kala cewa sadaka ce Allah Maɗaukakin sarki ya muku ita, don haka faqbalu sadaqatahu, ku karɓa sadakar shi. Malamai suka ce ya zama umarni, wal amru yaqtadi wujubu. Don haka duk wanda ya tafiya, shari'a bata san wata sallah a gare shi ba in ba kasur ba. Idan har ya kuskura ya cika sallah, akwai malaman ma da suke ganin bata yi ba, domin ya fita wajen harabar shari'a, ya koma yana yin gaban kanshi. Haka duk wani abin da aka ce an ba da dama na sauƙi, idan yana da zaɓi, da bambanci da abin da bai da zaɓi. Akwai abin da an yi sauƙi, za ka iya wannan ko wancan. To idan ya zamana abu ne wanda yake da zaɓi, babu laifi ka ɗauki wanda kake so. Amma kamar jam'u sala a lokacin tafiya, ka yi tafiya, buƙata ke sa a haɗa sallah a lokacin tafiya, ba ainihin ita tafiyar ba. Tafiya ainihin sababu ce ta mene? Alƙasuru. Amma kuma yanayin buƙata a cikin ainihin tafiyar na iya sa kai jam'u salataini. To jam'u salataini buƙata ke sa a yi. In baka yi ba har ka je ka dawo, ba wanda zai ce ka yi laifi, ba wanda zai ce ainihin baka yi wani abu wanda ya dace ba. A'a, sauƙi ne aka neman ma, ba ka so. Amma ita kasuru ita ce sallan matafiyi. Wanda duk ya je abin da yake ba kasuru ba, kenan ya kamata ya kawo a ina ne ya samo. Akwai athar da suka yi magana ga wanda ya bi sallah ga waɗanda suke zaunannu. Wannan magabata tun daga sahabbai an samu fatawoyi da suka nuna zai cika sallar shi ne idan ya bi su. Amma ka je ka yi tafiya, ka je kana yin kasuru, kana cika sallah bayan kai matafiyi ne, to babu shakka. To haka nan babin abin da ya shafi azumi ga matafiyi. Idan Allah ya kaddara tafiya ta kama mutum yana cikin azumin watan Ramadana, ga wanda zai iya aje azumi, yana ganin cewa yin azumin zai ba shi wahala, ko kuma wani dalili na aje azumin a cikin tafiya dai wanda shi ya gamsu da shi, zai ajiye azumin shi. Wanda yake jin kuma ba zai ajiye azumi ba, zai ci gaba da azumi. Kun ga wannan babi ne na zaɓi. Amma duk rukhsar da ba ta da zaɓi, to ba zai yiwu kai ka zo ka ce sai ka koma wancan asalin da ake da shi a lokacin da ba a shiga yanayin takaita rukhsa akan ɓangare guda ɗaya ba.
Don haka wannan shine abin da ya kamata mu kula da shi. In an ba da dama akan zaɓi, to sai ka ɗauki wanda kake jin za ka yi idan shari'ar ta baka wannan dama. Amma matuƙar ba a baka daman zaɓi ba, wajibi ne ka gudanu akan abin da shari'a ta tafi a kai. Wannan shine kayi musulunci, kayi ainihin biyayya ga nassoshi. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. Wannan su ne ainihin ƙarashe game da abin da ya shafi alhukum at-taklifi, ba alhukum alwada'i. Da haka alhukum alwada'i ya ƙunshi wayannan abubuwa: akwai as-sababu, alma, shartu, almani'u, sannan akwai as-sihhatu wal fasadu, sannan akwai ar-rukhsatu, al-azimatu war rukhsa. Wayannan duka suna ciki. Akwai wasu abubuwa ma da akan kawo su a cikin alhukum alwada'i. Don haka da za a zo a ce wani abu ya faru na hukunci, sai ka kalla menene wannan abin, me tasirin shi a cikin abin. Kamar yadda na ce, akwai abubuwa da malamai suka buɗa musamman akan ainihin sababu da shartu da mani'u. Wayansu ainihin abubuwa suna shiga ainihin kaman ma yalzam wa'innan ainihin hukunce-hukuncen da wa'innan ainihin al'ahkamul wada'iyya suke da alaƙa da su ne suke shiga. To kuma duk sanda aka ce ga wani abu ya faru na hukunci, sai ka kalla idan hukunci ne wada'i, kar ka zo ka ɗora shi akan wasu mutane su kaɗai ka ce kuma za ka yi musu hukunci. Idan kuma hukunci ne wanda yake ainihin taklifi, ma'ana aini, to kaga shi ne za a ɗora su akan wa'innan mutanen a ce an yi hukunci a kai, kamar yadda muka ba da misali a baya. Da haka duk matsalar da ta faru sai mutum ya tsaya ya kula ya tantance a wannan babin. Shari'a ke da dama, ba kai ba. Daga cikin abubuwan da ya kamata mu kula da su har wa yau a wannan babi na alhukumul wada'i da alhukumul taklifi, bayan ka gano ga hukunci wannan abin misali wajibi ne, to ka san cewa abin da ya tarattaba a kan shi, wannan na koma ɓangaren alhukumul taklifi kenan, ma ya tarattaba a kan ƙin wajibi shine za a yi haram kenan. Ma'ana in ba ka yi wajibi ba ka yi laifi, laifin da za a hukunta ka a matsayin ka yi laifi. To wata matsala da ba a tattauna ba ko ya kamata a tattauna. Mubahi, idan kai niyyar ƙoƙarin aiwatar da abin da yake mubahun ne domin ka kai ga matakin ainihin wani abu da yake wajibi, to babu shakka za ka samu lada akan wannan niyyar da ka yi, ko kuma kai niyyar mubahi ka dan ka yi mubahi dan ka kai ga wani abin da yake mandubi ne, Allah zai baka lada akan wannan. Amma al'aslu shi mubahi sukan ce abin da ba wani ainihin lada da aka tsara akan aiwatar da shi ko kuma zunubi akan ƙin aiwatar da shi shine mubahi. Amma yanzu ka ce to bari in ci abinci domin ina son in na ci abincin nan zan samu daman yin wata ibada mai yawa. Misali, bari in ci abinci don je in yi karatun Ƙur'ani tun safe sai sallan azahar zan tsaya, daga nan ƙila ma ka ce ka dasa ko wani abu makamancin wannan. Bari in yi bacci da wuri don in tashi cikin dare in yi nafila. A'a, bari idan na ci, idan na yi wannan abin kaza, bari in je wuri kaza zan yi ibada kaza, ka tashi ka tafi masallaci, wani abu irin wannan. Ana iya samun abin ya zama wasila ce ta zuwa wajibi ko kuma ya zama zallan mubahi ne. Cin abinci da kwanciya bacci abubuwa ne da suke mubahai ne kawai. Za ka iya yin su kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya baka lada akan yin su duk da matsayinsu ba su wuce mubahi ba. To wa'innan abubuwa duka ka gane suna da tasiri a cikin ibada. Kamar yadda abubuwan da suke ainihin haramun da makaruhi da kuma wajibi da shi ainihin mandubi, kowannensu za a iya samun abin ya juya. Duk sanda aka ce wannan wajibi ne, to dole ne ka kiyaye shi ka yi shi. Idan ka ƙi yin shi kana da laifi. Makaruhi ba a so ka yi shi. Idan ka yi ba lallai a ce ga laifi ɗan musamman da za a rubuta ma ba, amma tana iya yiwuwa ya zama ka samu ainihin laifin, ya zama na ƙila ka yi abin da yake ba shi ya dace ba kenan. Kamar yadda haram dole ne a nisance ta, Shi kuma abin da ya shafi ainihin mustahabbi, shi ma ana son a kyautata wajen ainihin a kusance shi. Sai mu riƙe cewa umarni da hani duk a cikinsa ake samun wa'innan abubuwa. Idan aka samu umarni, ko ya zama wajibi ko ya zama ainihin mandubi. Idan aka samu hani, ko ya zama haramun ko ya zama ainihin makaruhi. Amma wani abu da yake da muhimmanci a nan shine umarni, kamar yadda na faɗa a baya, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da umarni ne dan wannan abin da aka ce ka yi shi ake so, shi kuma ake da buƙata. Shi ne muradu ash-shari'u game da ainihin shi ainihin mukallafi ya aiwatar da shi. In ko hani ne, an baka umarnin hani ne don kar ka yi, saboda in ka yi zai ɓata wancan alma'amuru bihi ɗin. To wa'innan abubuwan sai mu kiyaye su, wanda galibinsu in kana so ka fito da su fili suna da alaƙa da wa'incan al-maqasid ash-shar'iyya al'amma ɗin wanda muka yi bayaninsu a baya. An hana ka zina ne don kar ka ɓata ainihin annaslu. An hana sata ne don zai cutar, zai lalata harkan hifazan alal mali. An gane? An hana kafirci ne domin kafirci zai hana a bauta ma Allah. Duk wani saɓon Allah an hana shi ne don zai hana bautan Allah da kyau. Kamar yadda aka hana duk wani abin da zai kai ga salwantar da rai domin a tabbatar da rayuwar masu ran da za su ainihin bauta ma Allah. Haka nan abin da ya shafi hankali, duk wani abin da yake mai iya jirkita wa mutum hankali ne, an hana amfani da shi ne don a ainihin tabbatar da hankalin mutane. To sai ka gane wannan yana cikin hikima kenan. Shi hani ba shi ba ne almuradu li zatihi, shi an hana shi ne domin yutawassalu bihi ila hifzi ma umira bihi, wanda yake muqabil ne li wannan ainihin almanhiyu anhu din. Don haka sai ka gane cewa wannan hikima ce wanda in ka gano ta, duk abin da zai kai ga irin wannan matakin, ko ya taimaka mai ko ya ba da gudunmawa a kan shi, to zai sa ainihin ka shiga taitayinka kenan. Duk sanda ka samu wani abin da ko shari'a bata fito ƙuru-ƙuru ta yi magana a kan shi ba, amma zai raɓa ya kai ga ruguje irin wa'incan abubuwan da aka tabbatar, to sai ka gane yana cikin abin da shari'a take so a hana, a tare, a dakatar da mutane daga yin su, domin za su hana asalin abin da shari'a take so a kiyaye su. Wa'incan abubuwan kuma da aka yi magana ɗin, an yi magana ne akan su ne daruriyat, rayuwar ce ɗungurungun ba za ta yiwu ba in ba su, duniyan ba za ta yiwu ba in ba su. Imaratul ard da hifzu na ainihin rayuwa a cikin ainihin wannan ainihin duniyar, ko kuma imkaniya na rayuwa, ma'ana imkaniyatu ta'ayush da kuma imaratul ard, duka in ba a kiyaye wa'incan abubuwan da aka faɗa ba na al-maqasid al'amma ad-daruriyat ɗin nan al-khamsa aw sitta ala ikhtilafi ma mata malamai suka tafi a kai, to duniya ce ba za ta zauna lafiya ba, ba za a iya gudanar da rayuwa hankali kwance a cikinta ba. Don haka sai gane wayannan asbab ɗin na ainihin alhukumul wada'i ga matsayinsu, wayancan na ainihin alhukumul taklifi ga matsayinsu. Idan matsala ta zo ma, ka san da wannan bambancin, insha Allahu a gaba za ka ga yadda bambancin zai ringa fitowa a cikin tatbikin mu. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace, Allah ya sa mana albarka a cikin wannan al'amarin, Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.